Irin wannan empowerment ɗin shi ya je a Dogo. Lafiya kalau aka yi empowerment ɗin aka tashi. To me bambancin Doguwa da Tudun Wada a matsayinka na wakili? In dai wakilci kake yi na adalci a gurin rabon shinkafa fa, ba aljanna ake raba ba a gurin nan ba, shinkafa ake rabawa. A ce ta cancanci har a rasa rayuwar ɗan adam a wannan gurin, ba wai kokawa ake a tsakanin waɗanda ake rabawan. A ce ma'aikaci da ka taho da shi ya rako ka gurin da za ka yi empowerment shine zai zara bindiga. Bindiga ba ta tashi haka kawai da kanta, sai fa an buɗe ta, an yi cocking ɗinta sannan a harbi. Har a ce ba sama za a harba don a ba da tsoro ba, in ma wani abin aka taso za a yi. Yau Allah na tuba, ko duk dukiyar da ɗan majalisar nan ya samu ya tattara a kan wannan kujerar, yan Tudun Wada suka zo suka ɗauka za su gudu da ita, bai cancanci a kashe su ba tun da dukiyar su ce, tasu ce, a kan kujerar ya same ta. Kafin ya hau kujerar motar hawa ma ba shi da ita. Kafin ya hau kujerar rigar sawarsa a tausayi ce. Kafin ya hau kujerar kwai suke haɗa mai suna raka shi kamfen. Kafin ya hau kujerar nama yake siyarwa a Abuja. Muna so shugaban ƙasa ma ya shiga cikin wannan maganar. A tabbatar an calling ɗin Alhassan into order, an kuma bi mana hakkinmu na 'yan Tudun Wada. Dama yana da case a baya. Mutanen Tudun Wada itamu a gare mu. Ya kamata mu buɗe idonmu mu gane cewa wannan ɗan majalisar ba Tudun Wada ce a gabansa ba. Yau bai ƙi ya buɗe ido ya rufe ya ga Tudun Wada an shafe ta kamar ruwan na ya janye ta gaba ɗaya an tafi da kowa da kowa ba. Saboda bai damu da mu ba, ba mu ne a gabansa ba, ban taɓa zuwa na yi magana a kansa irin wannan ba. To amma abin ya wuce tunanin hankali da za ka zauna ka zura ido. Ni ina shugabanci na al'umma, zauna in zura mishi ido ina kallo yana cutar da mu, yana kashe mana 'ya'ya. Idan yau ya kashe ɗan wani baka damu ba, gobe ya kashe ɗan wani baka damu. Ana nan za a zo kan ɗanka.